Wanda yake yin zazzaɓi shi zai sha Panadol, wanda yake yin ciwon ciki shi zai sha Flagyl. Akwai jihohin da suke ƙaddamar da taki, iri, maganin feshi a watan 9, watan 10. To duk wannan karon ba za mu yarda da wannan ba. Maimakon ka yi gwamma ka ajiye kayan ka sai shekara mai zuwa. Kuma za mu shiga rediyon faɗa gwamna kaza bana bai komai ba, iya maganan gaskiya kenan. Kai ko 7 ka ba mutum iri baka taimake shi ba. Damuwan mu mu manoman Najeriya ba faɗuwan kayan abinci ba, ba faɗuwan farashinsa ba, a'a, tsadan kayan noman shi ne babban abin da ke damun mu. Yau idan za ku sauƙe mana taki mun same sa naira 10,000 10,000, tsanani ya yi 15,000. Ba mu da dama in mun sayar da masarar mu naira 20,000, 30,000. Saboda haka yanzu muna aiki hurjanjan mu samu a sauko mana da farashin kayan noman nan gaba ɗayansa, wanda in ba haka aka yi ba to manoma ba za su noma. Kuma fatan mu su yi noman domin shine kawai mafitar Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai sunana Honorable Muhammad Magaji Gettado, sabon shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya, All Farmers Association of Nigeria, AFAN.
An zaɓe ka shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya. Farko, me da me za ka fi mai da muhimmanci ko kuma baiwa fifiko?
To da yardan Allah subhanahu wataala za mu mai da hankalinmu, mu shugabannin da aka zaba a watan 11 nan, dukkan mu in Allah da za mu mai da hankalinmu akan ɗorawa daga inda mai girma shi tsohon shugabanmu ya tsaya a Cita Kabiru Ibrahim, musamman na neman haɗa kan ƙungiyoyin manoma gaba ɗaya yadda suke da can daga ƙarƙashin shi mai girma Admiral Murtala Nyako da marigayi Chief Femi Koka, aka zo Dr. Abdullahi, aka zo shi Dr. Shettima Mustapha, har Abdullahi Adamu mai girma His Excellency da kuma shi a Cita Kabiru. Saboda haka ƙoƙarin mu yanzu mu ɗora daga inda suka tsaya, sannan kuma mu ci gaba da neman haɗa kan manoman mu gaba ɗaya, sannan mu taimaka wa ƙananan manoman mu su samu abin da ya kamata a gwamnatoci daga tarayya, jiha har local government har sauran kamfanoni ko ƙungiyoyin, Allah ya yarda.
Alhaji Magaji, ka zo wannan ƙungiya a daidai lokacin da tana fama da wasu rigingimu na cikin gida. Ina aka kwana?
To alhamdulillahi, an zo lokacin da muke, kamar yadda ka faɗa a baya, akwai waɗannan matsaloli na kotuna, rikice-rikita da sauransu, amma duk babban maganar dama a je a yi zaɓe ne, kuma da yardan Allah an je an yi zaɓe an gama lami lafiya. Na zama shugaba da sauran shugabanninmu duka, wannan kenan. Na biyu, ya zuwa yanzu ba mu da wata matsala illa neman haɗa kan manomanmu da sauran shugabanni waɗanda muke tare da su da sauran manomanmu duka gaba ɗaya da sauran wanda ake ganin kamar da matsala ma yanzu alhamdulillah ba matsala, yanzu mun saita kayanmu. Ya zuwa yanzu in ka lura duk abin da ake a ma'aikatan gwamnati tarayya da na jihohi mu suke kira. Yanzu haka mu muka wakilci manoman Najeriya a cikin wannan kuɗin za a bayar na manoma a yanzu, amma ƙananan manoma, wato program na GEEP ɗin nan wanda su ne na ƙarƙashin ministrin ayyukan jin ƙai, Ministry of Humanitarian. Saboda haka da dukkan ayyukan gona da ake a ƙasar nan mu ake nema da mu ake yi, mu ne muke wakiltar manoma. Saboda haka ya zuwa yanzu ina ganin ba mu da wani matsala in Allah ya so ya yarda. Kuma yadda na gaya maka nan, duk ƙoƙarin mu haɗa kan kowa da kowa, da wanda da yake komawa gefe, da wanda yake tsallen abu daban, da wanda yake ci, da wanda ba ci, dukkan su zo mu haɗu domin manufan guda ɗaya ce, a taimakawa manoma, musamman ƙananan manoma da manyan, kowa yana buƙatar taimakawa da sa hannu na gwamnati da sa hannu na duk wanda ya kamata. Saboda haka ina ganin za mu ba wa kowa haƙƙinsa. Kuma yanzu da nake maka magana, daga wata 1 ko wata 2 zuwa yau ɗin nan, ai dukkan jihohinmu na Najeriya yau duk inda ka je ofishin AFAN za ka samu ana aiki, domin an ba mu dama, an ba mu aiki mu je mu fitar da manoma 22,000 a faɗin jihohi 36, kowace jiha da yawan abin da aka bata. Chairman na AFAN da shi da desk officer na wannan program ɗin na GEEP su ne za su haɗu su fitar da manoma wanda suka dace. Saboda haka abun alfahari a wurin mu, ga tsarinmu da bankin manoma a yanzu, ga tsarinmu da agri insurance, ga tsarinmu da Bank of Industry, ga tsarinmu da NYSC da sauran wurare da yawa. Saboda haka uwa uba tsarinmu da ministan ayyukan gona ta ƙasa gaba ɗaya. Yanzu daga zama muka tashi tare da mutanen wakiltar manoma a ministan ayyukan gona tarayya. Saboda haka ya zuwa yanzu akwai abun yi, mutanen mu kowa yana cikin abun. Saboda haka mu za mu aiki tare da kowa a cikin shugabanninmu da aka zaɓa, kuma su ne ma za su dinga nuna mana ga abin da za mu yi. Saboda haka wannan aikin ba sabo ba ne a wurin mu, a ciki muke, a ciki muka tashi, a ciki muka girma. Kuma kar ka manta, ko lokacin da nake majalisar jiya ina shugaban kwamitin ayyukan gona, ban bar organizing secretary na AFAN ba. Har lokacin da nake kwamishinan gona a jihar Gombe, ban bar PRO na AFAN ba. Saboda haka Da mu aka kafa, da mu aka yi komai, mun san duk abin da aka yi, mun san kuma abin da za mu yi in Allah ya sa. Saboda haka ina ganin ba dama za mu yi aiki da kowa da kowa in Allah ya yarda.
Ka zo daidai lokacin da manoma a Najeriya ke fuskantar ƙalubale na arhan kayayyakin amfanin gona, musamman masara da sauran dangin hatsi, kai har ma da kayan lambu. Ta ina za ka tunkari wannan matsala wajen ganin an kawo sauyi ko kuma sauƙi ga rayuwar manoma, musamman ta fannin shirin nan na shugaban ƙasa mai taken Renewed Hope Agenda da ke ganin an taɓa kowane ɓangare da zai bunƙasa rayuwar 'yan Najeriya?
To, da farko dai damuwanmu mu manoman Najeriya ba faɗuwan kayan abinci ba, ba faɗuwan farashinsa ba, a'a, tsadan kayan noman shine babban abin da ke damun mu. Yau idan za ku sauƙe mana taki, mu samu taki da NPK da urea, NPK 27 13 13 15 15 20 10 10, duka da urea duka mu same su a naira 10,000 goma, tsanani ya yi 15,000. Ba mu da damuwa in mun sayar da masarar mu naira 20,000, 30,000. Za ka sayar da buhu ɗaya ka sayi takin ka buhu biyu. Ba mu da matsala. So matsalar mu wannan tsadan kayayyakin amfanin gonan nan, wato taki, iri, maganin feshi. Wannan sune manyan damuwa. Uwa uba tsadan tractor da kayan aikinta. Saboda haka mu da kake ganin nan abin da muke so mu yi aiki yanzu, muna aiki yanzu, yanzu wurjanjan mu samu a sauko mana da farashin kayan noman nan gaba ɗayansa ya yiwo ƙasa, wanda in ba haka aka yi ba to manoma ba za su yi noma ba. Kuma fatan mu su yi noman domin shi ne kawai mafitar Najeriya. Kuma ina tabbatar maka in Allah ya yarda muna yin duk abin da ya kamata don mu samu farashin ya faɗo, saboda me? Saboda a taimaka manoma.
A baya kun riƙa fuskantar wani babban matsala. Gwamnatoci sukan ce suna tallafawa manoma, amma sau tari sai ka ga mai zazzaɓi daban, mai shan magani daban. Wani mataki za ka ɗauka wajen tabbatar da cewa a ƙarƙashin shugabancinka duk wanda ya zazzaɓi shi zai sha Panadol?
To in Allah ya sa da ƙarƙashin shugabancin mu tare da sauran shugabannin da aka zaɓa gaba ɗayan mu, ina baka tabbacin cewa, ina kuma ba wa manoma mu tabbacin cewa wanda yake yin zazzaɓi shi zai sha Panadol, wanda yake yin ciwon ciki shi zai sha Flagyl. Akwai jihohin da suke ƙaddamar da taki, iri, maganin feshi a watan 9, watan 10. Su ƙaddamar ce za su ba manoma. To duk wannan karon ba za mu yarda da wannan ba. Maimakon ka yi gwamma ka ajiye kayanka sai shekara mai zuwa. Kuma za mu shiga rediyo mu faɗa gwamna kaza bana bai komai ba. Iya maganan gaskiya kenan. Saboda haka ka yi amfani da kuɗin da ake samu a tanada manoma taki da iri da kayan feshi a watan 2, watan 3, watan 4, farkon watan 5 an gama ƙaddamar da duk kayan da ya kamata a ba manoma. Manomi ya samu takinka ya amfani da shi. Manomi ya samu iri a wurin gwamnati ya amfani da shi. Manomi ya samu maganin ya amfani da shi. Amma ka zo ka ba da kayan noma watan 9, kai ko watan 7 ka ba mutum iri baka taimake shi ba. Balle kuma ka kai watan 8, watan 9. Saboda haka ni ina ganin wannan abubuwan duka haɗuwa ya kamata mu yi, mu gaya musu abin da ya kamata, kuma suna kai daidai gwargwado. Muna kai za mu yi abin da ya kamata don me? Don manomi ya samu kayan noma a lokacin da ya kamata kuma farashin da ya kamata.